Wani daga cikin 'yan uwan marigayi Bilyaminu Halliru ya shaidawa 'yan jarida cewa su ba su ne suka kai Maryam Sanda kotu ba. A cewar sa, tunda abin ya faru ma su tuntuni sun riga sun yafe, sun ɗauki ƙaddara. Ku biyo mu domin jin cikakken labarin. Wani daga cikin 'yan uwan marigayi Bilyaminu Halliru ya shaidawa duniya cewa su ba su ne suka kai Maryam Sanda kotu ba. Gwamnati ce ta kai Maryam Sanda kotu a cewarsa domin ta hukunta Maryam Sanda. A yayin tattaunawarsa da wakilin VOA Hausa, ɗan uwan marigayin mai suna Abba Bello Halliru, da aka tambaye shi dangane da wannan al'amari, ga dai abin da Abba Bello Halliru yake faɗa.
Gaskiya wannan hukunci na ganin shi kamar daga Allah ya tun da ɗan uwanmu Biliya Allah ya mai rasuwa, maganganun sanadiyar mutuwan shi ta taso, mun faɗa cewa mun bar ma Allah, kaddara Allah ne, kuma duk abin da ya faru hukuncin Allah ne.
An tambaye shi game da maganar ɗaukaka ƙara da aka bawa Maryam Sanda dama, ko za su iya bin bayan wannan ƙara domin su nemo wa ɗan uwansu haƙƙin shi, sai ya ce.
Ai wannan kamar yadda na ce maka, mu mun dogara da Allah. Abin da ya faru da ita, gwamnati ne ta kai ta kotu, doka ne ta kai ta kotu, doka ne ta bi hakkin Bilyaminu, kuma in suka ɗaukaka ƙara, wannan sun ɗaukaka ƙara tsakaninsu da gwamnati da doka.
An tambaye shi tunda su sun riga sun yafe mata, ba za su iya bin bayan wannan al'amari ba su neman mata afuwa a wajen gwamnati ta sassauta mata ba, sai ya ba da amsa da cewa.
Eh to, gaskiya wannan kaddara ne ya fada a kanta, kuma hakikanin gaskiya abin tausayawa ne da wanda duk irin wannan kaddara ta fada ba. Mu tsakaninmu da ita ɗan uwanmu ne, kuma Allah ya yi mai rasuwa, muna bin shi da addu'a, ba mu bi kowa da fatan sharri ba.
An sake tambayarsa game da maganar dangantaka da take tsakaninsu da kuma dangin Maryam Sanda. Sai ka da baki ya ce.
Eh to, ai kaga tunda akwai haihuwa tsakani, dangantaka ta riga ta shiga. Don haka duk abin da muke fata, yadda 'ya'yan nan za su san dangin ubansu, za su san dangin mahaifiyarsu. Duk abin da ya shafe mu yanzu harkan iyan nan ne. Za mu bi doka a bisa ka'ida, ba don mun bi kowa da shaidi ba, amma saboda hukunci ya bayyana na ɗan uwanmu, in akwai abin da ya faru, Allah ya fitar mai da hakkinsa.
To Allah ya kiyaye, Allah ya tsare mu da aikin da na sani. Kada ku manta, ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun bidiyoyinmu da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Ku kasance da Algaita Media.